Yanzu ga America, economically ta ɗaga, ta yi ƙarfi, amma kun san bashin da ake bin America yanzu? Duk duniya ba ƙasar da ake bin ta bashi irin America. Duk duniya ba ƙasar da ake bin ta bashi irin America. Shi yasa sai ta haɗo da zalunci, ta turmushe ƙasa kaza ta je ta kwaso gwal, ta tunkuɗa ƙasa kaza ta je ta kwaso man fetur. Saboda me? Saboda a iya rayuwa tukuna a ƙasar. Bashi kuma fa, in ka matsa a biya ka, sai a maka sharri, ya ce kai ma ɗan ta'adda ne. Ku je ku binciki me ke tsakanin America da Cuba. Wani rikakken bashi ne a tsakaninsu. Shi yasa wannan tsohon kullum ne musu mazurai, suna yi mushi muzurai. Bashi Cuba take bin America, amma an danne ba za a biya ba. In sun yi magana kuma sai a ce za a yaƙe su, su ma suna ta'addanci, suna danna haƙƙin mutane, suna kaza, suna kaza. Kun ji ma'ana hadisin nan ta farko, jama'a? Idza tabaya'atum bil'ina ko? Ma'ana ta biyu, ka zo wurin Alhaji ka ce, "Alhaji, da Allah ina son bashin ₦5,000." Sai Alhaji ya ce, "Kash, babu 5,000, sai dai kaga ga wani agogo nan, ₦5,000 muke siyar da shi. Da sai ka ɗauka ka je ka siyar 5,000 ɗin, sai ka samu kuɗin. Ran da Allah ya hore sai ka kawo, ba komai." Alhaji ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Ka ce, "To, kawo Alhaji, na gode, na gode." Sai ka shirya, sai ya ce, "Kash, to amma da za ka kawo, ka ga wata 2,000 nan wani yaro ya kawo a zubin adashi, da sai a siya a baka a 2,000. Yanzu yanzu nan aka baka bashi a 5,000, amma ka ji Alhaji ya biyo kuma zai siyar maka, zai siya a nawa? A ₦2,000." Sai ce kuɗin ba nashi bane, na wani yaro ne ma zai yi karambani ne, zubin adashi za a yi, bashi ma zai ci. Suka ce, "Alhaji, to ai ce a'a, dama taimakon ka zan yi fa, ka gani ma 2,000 ka ganta nan, gata nan." Suka ce, "To kawo, ya na iya, zan je in sayo matata magani, zan sayo babata magani, kawo." Ƙarfi da yaji an ba an ɗora maka bashi. Bashi wani iri? Na zalunci. Ran da ka tashi kawowa, nawa za ka kawo? 5,000. Banda ribar da aka ci na siyar maka da agogon, ga wata 3,000 an ɗora maka ba gaira ba sabab. Annabi ya ce, wallahi ku 'yan kasuwa, in kuka koma kuna wannan kasuwancin, wa akhadhtum aznabal baqari.
An yi kwamiti a America. General na sojoji retired na military intelligence, su ne su biyu, su ne shugabannin wannan kwamiti, kuma sun yi aikinsu, sun mika rahoto. Rahoton an buga shi a littafi mai shafi 175 da wannan maudu'i, Shari'a, the threat to America, shari'a barazana ce ga America. A ciki sun yi dogon bayani na menene shari'a nan, domin cewa suka yi ba za ka iya yaƙar abokin gabarka ba sai ka san wane ne shi. Kuma wallahi suka bincike daga maraji'i na musulunci, maraji asliya. Babu shakka musulmi suke ɗauka su biya su su musu wannan binciken. Dan a yanzu haka akwai cibiyar da aka kafa a ƙarƙashin hukumar CIA a America mai suna Center for the Study of Islam and Democracy, cibiyar nazarin musulunci da demokuraɗiyya, wanda babban manufarta dama a dankwafa musulunci, a sa shi ya zama koma baya ko kuma raɓadanni na demokuraɗiyya, kamar yadda sha'anin yake a nan ƙasar. Kuma saboda jahilcinmu muka yarda da wannan. A wannan shirin da suka yi, babu shakka sun yi bayani na gaskiya na menene shari'a. Sun tabbatar a ƙarshe musulunci ba yadda zai zauna waje ɗaya da tsarinsu, ba a taɓa yi ba, ko su ko mu, ko kafircin demokuraɗiyya ko addinin Allah, ba za su haɗu ba, wallahi ba su haɗuwa. Kuma duk inda musulmi suke ba sa makara, ko akwai demokuraɗiyya na ɗan wani lokaci ne za ta zauna. Turkiya ba irin kafircin da ba a dasa ba, ba irin yakar musuluncin da ba ta hanyar la'anatullahi alaihi Mustafa Kamal Ataturk da wanda suka gaji bayan shi sojoji, amma yau ina suke? Duk manyan janaral suna na a ɗaure. Wannan ya tabbatar da abin da wani Bayahude mai hangen nesa yake faɗa shekara kaman 40 ko 50 baya, Yana nuna alhininsa, yana nuna baƙin cikinsa cewa duk wanda ya zo Turkiya ya ga irin ci gaban da aka samu, ba kaɗan ba, ci gaba na kafirci ba, ci gaba na tabbatar da tsarin raba addini da siyasa, secularism ko al'ilmaniya, ba duk duniya ba a kai Turkiya ba a lokacin. To amma yake cewa duk da haka, wallahi ruhin Musulunci na nan tare da mutanen nan. Ana bukatan a yi ɗan ƙoƙari ne kaɗan, ba a san yadda abin zai zo ba. In aka yi ɗan ƙoƙari ko yaya ne, Turkiya za ta koma cikin duhun da ta fito. Wai shi a wurin shi duhu ne Musulunci. To kuma gaskiya ne, gashi abin yana bayyana a Turkiya. Duk wanda ya ji Turkiya da labarin da yake ji daga zamanin Ataturk da abin da ya biyo baya, zai matuƙar mamaki, tunanin shi zai canja yadda kuma rayuwarsu take canjawa. A da ba da za mu mace ta sa ɗan kwali a kanta, tana ma'aikaciyar gwamnati ko ɗaliba a jami'a, ba a kore ta ba. Amma ka je ka ga matar shugaban ƙasa ya take yanzu? Rufe kanta take. Wannan ya nuna cewa Musulunci ba a danne shi sai na ɗan wani lokaci. Ko a nan ƙasar, wallahi danna Musulunci da aka yi na ɗan lokaci ne, yana nan tahowa. Kuma sai Musulunci ya taho ya tunkari wannan tsarin kafircin da zalunci, ya kau da shi, sannan mutane za su samu sa'ida.
Cikinsu kenan kamar irin waɗannan yara, sai dukanmu nan a tashi wani abu, sai Allah ba yaro ɗan ƙarami mafi ƙarancin shekaru cikinmu nasara saboda bin dokoki. Nan aka tafi har aka zo wajen Ashabul Kahf, su ma sun zo ne bayan su. Su wannan matasa ne da ba su ma samu wanda zai musu ka gane, a wannan fa shirme ne, saboda ba lokaci ba ne. Wannan shirme ne iyaye da kakanni suke yi. Kawai mu tashi, abin da za mu tashi, mu bar mutanen nan, mu bar mutanen nan, mu hijira, mu je wani wuri, mu yi namu wuri daban, mu je bauta ma Allah. Wa izi itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahf yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Haka Allah ya ce. Suka tafi, da suka rasa inda za su, kawai sai suka shige cikin kogo da niyyar su su yi training kansu, su su yi encouraging kansu su zauna, saboda kar su bari waɗannan su gurɓata su. Don zaman mutumin kirki a cikin mutanen banza, ga mafi yawan lokaci mutanen banza nake rinjaye ga mafi yawan lokaci. Ko yaro aka ce ya haddace Qur'ani, kamar yadda malam nuna mana matasan nan, to in dai har zai dinga yawo da yaran nan masu kallon fim, masu buga ball, yau da kullum yana zuwa, ba mu fatan haka, sai ga abu ya zama ne. Saboda yawanci kullum duniya tana bin sha'awa ne. Yaro yau an koya maka karatu, in baka yi hankali ba, yana bin ko ball, yana da club, har ya fara yin club, to abu ya fara lalacewa. Har ya fara supporting wani abu, shi yana da supporter, yana da menene, har yana iddi'a'in wannan ƙwallon gare shi, to tafiya ta yi nisa. To shi yasa ake son su ƙaurace ma yara. Mu a wajen mu abin da nake ke ka ku yawo da su. Kai kana zuwa, an na kira yaro, kai kana zuwa makaranta? A ne ba a sa ni makaranta. To ka ƙara zuwa unguwan nan, ka ƙara zuwa makarantar islamiyya na tamu. Me ka zo yi? A ni islamiyya ce. To tafi inda kake zuwa, saboda kai bata mana nan. Bara gurbin kwai guda ɗaya in ya shiga cikin ƙwayaye sai ɓata sauran, sai ya zama bara gurbi, sai lalace. Wannan ga matasa kenan. Na biyu, saboda lokaci, akan magana da malam yayi na mutane. Malam, ina ƙarfafarka, ni masoyinka ne ba tun yau ba, saboda ita soyayya ta ido, ga mutum kana son mutum, yawancin sai ya zama cikin hadisin da malam ya karanta, mutane biyu cikin mutane bakwai ɗin nan da ya faɗi wannan shaban na sha'a fi ibadati rabbih. Akwai waɗanda a cikin su, cikin bakwai ɗin, wa rajulani tahaba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. To ni nan zani, idan kana son mutum, Kamar hadisin Annabi, almar'u ma'a man habba. To Allah zai haɗa ka da shi wata rana. Ina kaunan malamin ne da yake aje karatu da ilimi da basira, duk da akwai attack. Ka san yanzu karatun nan ku ɗin nan kuke jin shi, inda karatun nan ya kai ya fi inda ku kuke tunani. Mu can wajen muna jin shi, ina jin shi sosai ya, saboda ina ganin attack, wannan ya zo ya ce kaza, muna zaune. Ba kuma wani abu ne, hankuri ne malam. Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Hankuri ake yi. To ina dubawa sai na ga wata aya, ni ma duba kamar yadda malam ya duba. Ayoyin sun kama da juna wajen guda huɗu ne a Qur'ani, amma da raina ya fara abin nan, ina bincikawa sai aka kama wajen guda huɗu irin su. Na farko, wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min ash-shayatin, aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'duhum zurura. Haka Allah ke yi, yanda Allah ya ma annabawa haka Allah ke ma duk wani bawan Allah. Malamu ma duk mun wuce wannan siraɗin. Yanzu dai sai dai a kawo mana magana a ce a ku dattijai ne, dole ku yi kaza. Duk da koda ba a so din, mun zama dattijan, dole mu ɗauka bayan da aka yi da mu. Aka ce wannan shekarar shi 40 mu muka karantar da shi, wannan kusan shekarar shi 40 mu muka karantar da shi. Kamar yadda ka faɗi malam, sai tura min da memory. Akwai lokacin da ni ke tarawihi masallacin, ni na kirkiri tarawihi masallacin ba a yi lokacin ma yin tarawihi ma manyan iyayen mu ta suke a bayan tarawih yin tahajjud wani abu ne babba babba. Musulman yau waɗanda suka yaƙi tahajjud yau su sun fi kowa ma zaƙi a kan shi, suka dinga yaƙar shi sosai kwarai. Izala ita ta fito da tahajjud da babban murya, aka dinga yaƙa. Inda nake zuwa tahajjud lokacin da aure na nama kafin ya aure, amma da na auren ya kusan mil 6 ko 7 in nake takawa kafa cikin dare da ni da mai ɗaki na. To unguwar da aka haife ni ne, unguwar da iyayena suke. So sai na ce mahaifiyata ta daina abinci tunda za mu zo ta in 10 nan yayi na ƙarshe ba, sai in hana abincin gida. To abincin da za mu dafa can da ni da mai ɗaki na, lokacin ma haihuwarta ta farko ne, sai in sa a dafa abincin nan tun wajen 10 ko 12. Lokacin ma ba kula, kwano ake sawa. In muka sa abincin kwano, sai abin nan ita ta ɗauka ne in ɗauka, sai mu tafi da namu da nasu. Mu je mu tadda masallacin ma ba a buɗe ba, ni zan buɗe, ni zan kwankwasa mutane ƙofa, tashi mi sallah. So wannan innamal mar'u hadisun ba'dahu, dan adam hadisi ne bayan shi. Wani ma ba sai bayan baka ba, sai ga abin ya zama ga inda Allah ya ce. So haka abin ya dinga tafiya, ya dinga tafiya. Duk malam ya magana gwagwarmaya ne, gwagwarmayar makaranta. Lokacin muna karatu a gaban malamanmu, dan mu waɗancan malaman ne ma suka karantar da mu. Muka zo muka ce ba za a yi ba wannan abin nan da kuke a masallacin nan, a daina. Ce ba ku samu nan, sai mu sa karatun Qur'ani. Lokacin ai sai an a irin wannan yaran nan haka ake ta yi har abin ya kai a masallacin muka daina waɗansu abubuwa, muka ce kuma a daina saboda iyayenmu sun isa, mu ma mun isa, muka ce a daina. To bayan wannan tafiya ta yi tafiya, aka zo kuma mu ɗin kanmu yanzu sai muka zama kamar mu ne maƙiyan juna. Annata jahata ila al-islami fi umamin tajidhu ka tsairi maqshushan janahahu. Duk inda ka tafi wajen musulunci yanzu ka tafi da musulunci kamar wani tsuntsu ne da aka kakkarya ma fuka-fukai. Kuma sai ga ba'asuhum bainahum shadid. Ahli sunna ke yaƙa ahli sunna, musulmi na yaƙa musulmi. Haka ake tafiyar nan har Allah ya kawo zamanin da yanzu matasa ne ke gwagwarmaya da abubuwa. To muna fatan malam a yi hankuri, duk da lokaci ya tafi da yawa, da na kawo sauran ayoyin waɗanda suke tabbatar da su fa mutanen banza, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, ce kai kaza ne, kai kaza ne. Muna ji wajen malaman mu har ta kai gare mu, har Yanzu kuma ga ta ana ta yi da wani sabon salo. Muna fatan jama'a, saboda lokacin sallah ya ƙure, ku yi hankuri, ba shirya karatun na yi ba. Na zo ne in gaida malam, sai na tadda waɗannan abubuwa da malam ya faɗi, na ce ma ya tsokaci a kai shi akan lokaci. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya amsa mai. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Malam, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Allah ku kuma bayin Allah da muke nan tare da malam, gaskiya taimakon Allah duk da Allah zai ba bawa shine haɗa shi da matasa. Ba a ce dattijan ba su da amfani ba, amma matasan su ne za su isar da saƙon gobe, su ne za su isar da saƙon gobe. In ka ga dattijo yanzu, sai dai ya sallar shi ta farilla ya koma gida ya zauna, ko ya saurari karatun a wani wuri, amma bai iya wannan a zauna a daɗe, ko a ce hadda Qur'ani, ko a ce wani abu. To matasan nan da malam Allah ya baka kake training, musamman ƙananan nan masu ƙananan shekaru, Allah ya taimaka maka. Su kuma Allah ya ƙara musu ilimi mai amfani. Allah ya sa abin da suka karanta ya zama amfani gare su da al'ummar musulunci baki ɗaya. Halin da muke ciki na musulmai yanzu, wallahi akwai ban tsoro, musamman mu da muke kudancin ƙasar nan. Babban ban tsoron mu shine matasa mu kama sana'a, kamar yadda malam ya faɗi, mu kama sana'a, hatta malami, hatta almajiri, hatta ustazu. Ustazu, kama sana'a. Wannan magana gaskiya ce. Wallahi al'azim, da shi ne musulunci zai ɗaukaka, da shi ne musulunci zai ɗaukaka. Kama aiki, ba mu zauna shikenan tunda mun yi karatu babu wani abu. A'a, in kana da dama ka samu jari, haɗa da karatunka, ka haɗa kuma da wata 'yar sana'a ko wani aiki ko na gwamnati ne. Wannan shine ci gabanmu. Matasanmu 'yan boko, ku dage. Technology ɗin nan da Allah ku karanta shi. Technology ɗin nan da shi duniya ke tafiya. Idan ba mu da technology ɗin nan, ba inda za mu. A teknolojiya, in ji Balarabe, mu riƙe shi. Duk abin da za ku karanta, ku karanta da technology a ciki, domin ma shi ne ake karatun boko da shi yanzu gaba ɗaya. Ko me za ka yi, sai ka haɗa da science and technology. Har Qur'ani ma yanzu akwai ulumul Qur'an, Quran science. Saboda haka na dole ne Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah kuma ya taimake mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في عامة نيجيريا. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا واسعا مباركا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.